Kun sani 'yan majalisu sun fito sun nuna wato abin da ake kira da Turanci vote of no confidence, wato rashin amincewarsu da yanayin gamsuwarsu da tsarin shugabancin da majalisa take kai da kuma wasu abubuwa da gwamnatin jiha din take yi tsakaninta da majalisa. Wannan muna zaton shi ya haifar da jiya sun je za su zauna a majalisa, sai aka ce ba aka samu suka samu an kewaye gurin da hukuma da matasa cewa ba za su shiga ba. To majalisa dai mun sani ta 'yan majalisa ce, to kuma in dan majalisa bai shiga ba, mu san waye zai shiga aikin ba. Wannan ya jawo suka ga cewa tunda an hana ko ɗayan su shiga cikin majalisar, suka yanke shawarar su dawo masaukinsu na wucin gadi wadda ake kira guest house don su zauna su tattauna mafitan ya za su yi su ga an ba su wannan dama, ko su je su ga kwamishinan 'yan sanda ko hukumar tsaro ta farin kaya don a raka su a ba su dama su je su zauna a majalisa kamar yadda suka saba. So wannan ɗin dai bai samu ba. A ƙarshe sai aka samu wasu matasa wadda muke kyautata hayar su aka yi, suka taho suka zo su da makamai suka bibbige su, wadda shida daga cikinsu an musu rauni sosai, aka faffasa musu motocinsu na hawa da na aiki na gwamnati, aka kuma ƙwace ma waɗansu su wayoyinsu da wasu muhimman abubuwansu na amfanin rayuwa, wanda wannan bai mana daɗi ba. Har ya kai ga shi kansa wannan guest house ɗin, wato masaukin nasu, aka farfasa shi. Akwai hotuna a wajen ku, na sani 'yan jarida da waɗanda kuma za a baku. So wannan in muka duba ga abubuwan da shi mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, ya rinka fafaɗa a baya, bayan ko nan kusa bayan faduwarsa a zaɓen takarar gwamna da ya shugaban kasa da ya tsaya a Najeriya, da ya dawo a public a gaban ku 'yan jarida ya yi wasu maganganu wanda suna nan a kafafen labarai da jaridu, inda yake cewa mun fito ba gudu ba ja da baya, ba mu tsoron makaru, ba mu tsoron tsafi, ba mu tsoron iskanci, ba mu tsoron yaudara, ba ma tsoron komai, zakaminmu ya tashi, ina ma a ce ko gobe ne za a yi zaɓen, wanda a cikin jama'a ya rinka cewa cau cau. Ba mu san me yake nufi da wannan yaran nasa na cau cau ba. So da irin wayannan abubuwa dai da ya rinka yi wadda ba su mana daɗi ba, muka sha samun su haka, kuma muka ga ba za mu iya naɗe hannunmu mu bar Bala Muhammad ya ci gaba da yin irin wayannan abubuwa ba. Kuna iya tunawa yan uwan yan jarida, a baya cikin shekarar 2001 a July ya yi wata magana ita ma da yake cewa ya san waɗanda a cikin manyan Bauchi ko ma'aikatan Bauchi da suke kawowa 'yan ta'adda ko kuma wasu criminals, wato mutanen banza ko barayi zan ce kenan, jihar Bauchi don su zo su rinka haddasa matsaloli irin na kidnapping, sace-sace da shauransu. Ya ce to ba Bala Muhammad ɗin da aka sani da ba ne, za a ga wani sabon Bala Muhammad nan da wata ɗaya mai zuwa. A wancan lokacin za su ɗauki matakin da ya dace, har za su hana wasu mutane shiga Bauchi. To ba mu sani ba ko ya fara aiwatar da abin da ya faɗan nan ne a baya. So wayannan abubuwa kamar yadda muka faɗa ba su mana ba daɗi ba, kuma ba za mu ci gaba da ɗauka ba. Muka ga da hanya ɗaya farko da ya kamata mu ɗauka shine mu sanar da hukumomin tsaro ko mu jaddada musu kan abin da suka sani, mu sanar da hukumar gwamnatin tarayya ta san irin abubuwan halin da muke ciki a Bauchi da wayanda suke faruwa a ƙarƙashin ƙasa da faɗa da kuma wannan da ya bayyana wadda muka gaya wa jama'a. Jami'ar APC a jihar Bauchi tana kira ga 'yan jihar Bauchi, mazansu da matansu, da su zama masu biyayya, su yi haƙuri, su kuma zauna, kar su zama masu ɗaukan doka a hannunsu. Za mu ci gaba da bin diddigi don kare musu haƙoƙinsu, don zaman lafiyansu, kare mutuncinsu, jininsu da dukiyoyinsu da iyalansu. Hakanan 'yan jami'ar APC, jami'ar APC a matakin jihar Bauchi bata yadda wani ɗan jami'ar APC ya ɗauki doka a hannunsa ko da a social media idan ɗaukan wani mataki ba, domin muna ɗaukan matakin da ya dace ta hanyar ku 'yan jarida da kuma hukumomin tsaro da kuma sanar da gwamnatin tarayya irin wayannan abubuwa wadda wasu ta san su, wasu kuma bata san su ba. Yanzu muke ƙoƙarin sanar da ita tare da evidences, wato hujjoji. Allah ya taimaki jami'ar APC, Allah ya taimaki jihar Bauchi, ya tabbatar da ita ƙarƙashin jagorancin gaskiya da riƙon amana da zaman lafiya. Allah ya taimaki gwamnatin Najeriya ta zauna da lafiya gaba ɗaya. Allah ya saka da mafi girma masu Allah mai da ku ya lafiya. Assalamu alaikum.